من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 13 ko 14? 14 ga wata ko? 14 ga watan August, watan 8 kenan ko? 2024. Daidai da na 10 ya ga 10? 10 ga watan 2, 1446. Fasulun. An buɗe gurin ko? Malam ya ce faslun, wani fasali ne. Yajibu alal mukallafi, yajibu alal mukallafi, ya wajaba ga baligi ko? Ya wajaba ga duk wani baligi. Qada'u ma fatahu min as-salawati, ya rama abin da ya wuce masa na salloli. Sallolin da suka wuce bai ba, to yayi qara'in su. Kun gane ko? Abin da ka wuce ba ka yi shi ba, ya wuce ba kai ba, sai ka rama su. A cikin shika-shikan musulunci, wannan ayyukan ne ake ramawa, wanne ne ba a ramawa, sai dai a sake su? Duk wanda aka ce a rama yana da lokacin ramuwa. To wanne ne ba da lokacin ramuwa?
Aikin hajji.
Kaga shi aikin haji dole sai ya zagayo. Ko? Shi kuwa kaga sai dai a sake shi kenan. Ita ko sallah idan kana da baka yi ta ba ka manta, sai ka rama ta. Ƙara'i kenan ko? Azumi ma in ka sha sai ka rama shi ko? To bayan shi ba, zakka ana rama ta? Eh? Idan yanzu a ce shekarar da ta wuce ka yi buhu 10 na shinkafa, baka fitar da zakka ba, sai bana ta zo kai nadama, za ka fitar da ta bara? Eh? Za a fitar? To da baka fitar ba an yafe ma? Kaga ai ba yafe ma ko? Tana kanka kenan ko? Sai ka fitar da ita dole. Al-mafruda. To ce sallah ake ramawa? Mafruda ko? Ta farilla ake ramawa ko? Kuma murattabatun, yadda suke a jere daki daki haka zaka kawo su daki daki. Kun fahimta? Jero su zaka yi daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Idan yanzu ana binka azahar, ana binka asuba, azahar, la'asar, magariba, to wace zaka fara yi? Kaga asuba, azahar, la'asar, magariba, sai ka jero su daki daki. Fi ayi waqatin kana, a duk lokacin da ka tuna.
Duk lokacin da ka tuna to kai sallar nan. Kun fahimta ko? Yanzu idan aka ce ka tuna da sallar azahar, yanzu ya kamata ka tashi ka je ka yi, ko za ka jinkirta? Wanda ya bar sallah to ya sallace ta a lokacin da ya tuna ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cikin tafiya a wani bulaguro da suka yi. Suna cikin tafiya da daddare, sai dare ya ƙwace musu har dab da asuba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to waye zai jira mana, zai jira ya kula mana da alfijir, in ya keto ya gaya mana? Sai Bilal ya ce shi zai kula. Sai duk suka yi bacci, shi kuma ya jingina da raƙumarsa ya kalli gabar yana jiran alfijir ya keto. Shi ma sai bacci ya kama shi. Ba su tashi ba sai da rana ta fito. Sai da rana ta fito suka tashi. Da rana ta fito sai Annabi ya ce ku tashi daga wannan wadin, akwai shaidani a gurin. Sai aka gangara aka je aka yi alwala aka yi sallah, aka kira sallah kuma aka yi sallah, aka yi jam'in ƙara'i. An gane ko? Jam'i aka yi kuma na ƙara'i. Ya halatta kenan ko? Sallar da ta wuce a yi mata jam'i. Haka ne ko? To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tashi abin da suka yi ne sallah suka yi ko? Da haka duk wanda ya tuna da sallah to ya sallace ta idza zakaraha. La kafarata laha illa zalik. Ba ta da kafara da ta wuce kana tunawa ka sallace ta. A duk lokacin kuma da ka tuna, in da azahar ne ko dab da faɗuwar rana ne ko dab da huduwar rana ne, duk lokacin da ka tuna ka sallace ta. Kun gane ko? Wa yajibu tartibul hadiratayn. Ya wajaba fa ka jera sallar da lokacin ta ya zo guda biyu. Ma'ana sallah 'yan tagwaye to ka jera su, tagwayen sallah. An san su 'yan tagwaye ne? Azahar, la'asar, ko? Ba ita ce 'yan tagwayen ba, Hassan da Husaini? Magariba da isha ba? Su ma 'yan tagwaye ne. Magariba da isha su ma 'yan tagwaye ne. Za ka yi magariba kafin ka yi, za ka yi isha kafin ka yi magariba? Kaga kenan magariba da isha 'yan tagwaye ne su ma ko? Su ma dole sai an jera su. A jero azahar da la'asar, a jero magariba da isha. Wace ce gamban nasu? Ita ce asuba ko? To kaga ita kaɗai ce ita. To dole sai ka jero daga wannan sai wannan. Yanzu misali aka ce ba kai azahar ba ga la'asar ta zo, kaga azahar za ka kai la'asar. Ko ba ka ba ne ba? Ba kai magariba ba ga isha ta zo, kaga magariba za ka kai isha. Kun fahimta ko? Shine mushtarakatai ne wanda suke haɗe. Fil waqti, akan lokaci. Fa in khalafa, in ka saba, a ada fil waqti, ka sake akan lokaci. An gane ko? Sai ka sake sallah akan lokacinta in ka saba wannan ka'idar. Kun fahimta ko? Kamar yaya in ka a adar saniya abadan, a adar saniya abadan, to ta biyun fa ka sake ta har abada. Kamar yanzu muna sallar isha, muna sallar magariban nan, sai ka ana cikin sallah sai ka tuno ba ka yi azahar ba, ko kuma ka idar da sallah sai ka tuno ba ka yi azahar ba, to sai ai ba ka yi la'asar ba, kuma ga ka yi magariba, sai ka tahi ka je bayan mun yi sallah mai dama, Sai ka je ka yi magariba, ai ka yi la'asar. Ba ka yi la'asar ba, sai ka dawo ka sake magariba. Kun fahimta ko? Shi ne ce a ada thaniyata abadan. To har abada sai ka rama ta biyun nan. Mu a Malikiya kenan ko? To haka ya zo a mazhabin Ahmad bin Hanbal, kuma yadda ya zo a cikin Musnad. Shine mai Mugni ya yi ƙarin bayani akan hadisin, cewa hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar Abil Juma'a, Abi Juma'a ya rawaito hadisi. Ana ce masa Abil Juma'a, ana ce masa Abil Juma'a Habib ibn Siba ya rawaito hadisi. Sai ya ce bayan Annabi ya yi sallar magariba ranar da aka yaƙin Khandak, sai ya ce wai kun ga na yi azahar kuwa? Suka ce ba kai ba ya Rasulullahi. Ban yi la'asar ma i ba kai ba. To saboda gumurzun yaƙi fa, kafirai suna so su shigo gari, ba a samu damar azahar la'asar ba, kuma ya zo ya yi magariba. Ya ce ba mai magaribar ba, ai ba mai azahar ba, mai la'asar ba. Ya ce eh, ba mai ba. Sai ya tahi ya yi azahar, ya yi la'asar, kuma ya sake magariba, sannan kuma aka yi sallar isha. Kun fahimta ko? To don haka idan a ce kana cikin yin sallah, sai kamar yadda za mu ji a gaba, kaga wannan ya idar da sallah sai ya tuna cewa ai bai azahar bai la'asar ba, to wannan sallar sai ka iyo ta, sannan ka sake wadda ka yi ɗin yanzu. Kun gane ko? Wannan shine mazhabin Ahmad bin Hanbal da Maliki da Abi Hanifa. Amma banda Imam Shafi. Ya ce in ka tuna da azahar bayan ka gama la'asar, sai ka tuna da azahar, ya ce kawai ka tahi ka je ka yi azahar ɗinka, shikenan, lafiya lafiya. Ba ka sake la'asar ɗin ba. Eh, Shafi'i ba shi tartibi a wajensa, tartibul fara'id wajibi ne. Tartibi na fara'id na lokutansu daga azahar sai la'asar sai magarba, dole ne a yadda cewa tartibin wajibi ne. Ba za ka yi la'asar a lokacin azahar ba ko? To amma ya ce tartibi jeranta ƙara'i, kuma jeranta ƙara'i wannan ba dole ba ne. Kun gane ko? Da haka ba sai ka jero ƙara'i ba, kamar yadda azumin watan Ramadana ba sai ka jera shi ba. Wata gyatuma ta yi azumi guda 30, ta zo hera ta yi 20, kuma he ɗan zazzaɓi ya kama ta yi ne ta zo ta ce min wai bai baje ba wancan ɗin. Sai na ce ai ba ka fara kike ba. Shi azumin watan Ramadan ai ba a wajabta maka sai ka jera shi ba. Kun gane ko? Jeranta ramuwar azumin watan Ramadan ba dole ba ne, amma jeranta azumin kafara ko azumin kisan kai, to wannan wajibi ne, dole ne. Kun gane ko? To ya ce ita ma sallah jeranta ta ba wajibi ba ne. Shine ya kawo kafa hujja da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nasiya salat aw nama anha falyusalliha idza zakaraha la kafarata laha illa dhalik. Yace idan mutum sallah ya tuno da sallah ko ya bacci bai ba, sai ya tuna bayan yayi yar uwarta, to kawai ya tahi ya je yi ta, ba ta da wata kafara da ta wuce haka. An gane ko? To haka Imamu Shafi'i ya faɗa a cikin Al'um Al-Buwaiti. To wace ce ta tafi dama dama?
Wannan wata ba sani ba.
Kawai kai azahar ɗinka ka tafi ka tafiyar ka tafi dama dama. Amma kuma malamai uku ne a kanta.
Ai malami mazhaba ɗaya ce, mazhaba ɗaya ce a kanta. Shi kuma wancan amar rubdugu ko? Wa yajibu taqdimul fawaiti alal hadirati, dole ne sai ka faro wanda suka wace sannan ka yi wanda lokacin ta yi. Kun gane ko? Kana idar da la'asar sai ka tuno baka yi azahar ba, to sai ka yi azahar ɗin ka sake la'asar ɗin. Yanzu ka yi magarba sai ka tuno baka yi azahar da la'asar ba, sai ka tayi ka je ka yi azahar da la'asar sannan ka zo ka yi magarba ɗin ka sake ta. Idan kuma ka zo masallaci za a shiga sallah ka tuno da azahar, ka je ka yi azahar ɗinka ka yi la'asar ɗinka ka zo ka yi ga magarba ɗin. Da haka dole sai ka jero su. Kun gane ko?
Na'am.
Alal hadirati wa in karaja waqtul hadira, ko da wadda lokacin nata ya zo zai fice. Domin a wata ruwaya ta zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ai kafin ai magariba din ranar yaƙin Khandaq, Umar dan Khattab ne ya zo a wata riwaya ya zo yake ce masa, ya Rasulullah, Allah ya tsine wa wayannan mushrikan, kaga su ba su bari mun yi sallar azhar da la'asar ba ma, ko la'asar ban yi ba ga yi magarba za ta yi. Yace ni ma ban ba. Shi ne Annabi sallallahu alaihi ya tahi aka je aka yi sallar azhar da la'asar din sannan aka yi magarba. A wannan riwayar kenan ko? Kaga ko da lokacin ta zai wuce sai da aka iyo azhar da la'asar din sannan aka zo aka yi magarba. Kun fahimta ko? Kaga an iyo sallar da ta wuce ko da lokacin ta yanzu zai fice sai an iyo waccan ga bahi ko? Ko ba ka ba ne ba? Tunda in dai ana bin ka bahi ai kaga ba ka yi kyauta ba ko kwa? Ka biya bahi. Malam tazid ala khamsi salawatin, matuƙar bata wuce sallah biyar ba. Fa in zadat alaiha, in ta wuce sallah biyar, ala ahadil qawlaini, abu sa ɗayan zancen biyu almashhuraini wanda suka shahara, aw alal arba'a ko kuma magana huɗu, alal mashhur al akhar, abu sa wani zancen da ya shahara hallau. Quddimatil hadiratu idza daqa waqtuha, sai a fara ta kan wadda lokacin ta ya zo. Kun gane ko? Ka zo ka za ka yi sallar rami, sallar isha, sai ka tuno isha ta jiya ma baka yi ba, baka yi asuba ba, baka yi azahar ba, baka yi la'asar ba, baka yi magarba ba, sallah biyar ce a kanka tif. To sai ka higami isha ɗin da kai, sai ka fara ta kan wannan ishar, sannan in ka idar ka koma gefe ka yi isha ta jiya, ka yi asuba, ka yi azahar, ka yi la'asar, ka yi magarba. Kun gane ko? Sai ka yi idan sallolin sun kai biyar, sai ka yi wadda lokacin ta ya zo ko? Ita sai ka yi ta, daga baya kuma sai ka iyo wa'incan biyar ɗin. Amma in sallar ba ta kai biyar ba, sallah huɗu ce ake binka, kana binka asuba, azahar, la'asar, magariba, ga za ka yi isha, to sai ka jero su sannan ka yi isha ɗin. Amma in biyar ake binka, to sai ka jero, ai sai ka yi wannan wadda lokacin ta yake sannan ka jero wa'incan.
Masha Allah.
Wannan a malikiya kenan. Amma a mazhab Ahmad bin Hanbal, Hanbaliya kenan ko? Shi ba ko 10 ce ko 20 ce sai ka iyo ta kafin ka yi wadda lokacin ta yake. In ka tuno ba kai sallah ta kwana 2 ba, ko ka yi sati guda kana sallah ba ka sallah, ma'ana ka san wasu ba su da lafiya, sai mutum ya ce ba zai sallah ba ya warke ko? Haka ake ba? To sai da kai sati guda kana jinya, kaga misali shi mutum ba a san wacce irin ta amsa ya tanada ba in ya mutu bai warke ba, wacce amsar ya tanada? Kaga ba da amsa ko? To idan misali aka ce ya warke, kaga ana masa ta sati guda. To a mazhabin Ahmad bin Hanbal To ba zai yi sallah ko ɗaya ba sai ya iyo wannan ta sati guda. Idan kuma ya sake ya yi wata kafin ya ramo waccan ta sati guda ɗin, to wannan wacce i ɗin ma sai ya sake ta. Eh? Ta bace, sai ya sake ta. In dai ana bin ka sallah kuma ka yi sallar lokacin, to ko nawa suka sallah sai ka sake ta. Saboda shi a mazhabinsa jero sallah wajibi ne. Bai kamata ka rikirkita lissafi ba. Ka zo ka yi isha yanzu ko ba ka yi ta jiya ba? Ya ce ba zai yiwu ba. Sai ka koma ka iyo ta jiya, ka yi asuba, ka yi azahar, ka yi la'asar, ka yi magarba, sannan ka zo ka yi isha. Idan ku ka yi isha ɗin kafin ka rama wayancan biyar ɗin, to in ka rama ma sai ka zo ka sake isha ɗin. Wace ce tafi tsauri? Eh? Tafi tsauri? Ai jero sallar wajibi ne ko? To kaga bai kamata a ce mutum ya yi sakaci har sallah biyar ta hau kansa bai ba. Eh? A ka tambaye ni? Ai yanayin Allah madaukakin sarki shi ne da bai shi ya san bayinsa ko? Wani fa irin mai dawan nan fa ta ciki aka ce tambaye ya ce a gasar tauri an kai shi Maka. Ya ce to malam Bauhe, kai kana yin sallah ne yanzu in ka hau abin nan YouTube za ka gani. Irin wayannan masu kawo rahoton 'yan tauri ɗin. Ya ce a kan tauri an kai shi Maka. Sai ya ce to a nan ɗin kana sallah? Ya ce yana gani suna yi. To musulmi ne kai? Ya ce eh, musulmi ne. Ya ce da aka kai ka Makan kuma ya ka yi ɗawafi, ka yi jifan shaiɗan? Ya ce a'a. Ya ce me yasa? Ya ce a shaiɗan zai jefi shaiɗan ne? Abin da ya bace kenan. Shaiɗan zai jefi shaiɗan? Ya ce ai ba zai jefe shi ba. Kuma fa zance ake da yi abu ne. To kaga ai bayan Allah ai suna da yawa kala kala ga suna. Yanzu in dai za ka yi maganin irin wannan taurin, dole sai ka daina sallah. Sai kana yi kana daina sallah. Ba ka ji abin da wancan mai kiɗan 'yan taurin ya ce wai sallah kullum tana rage maka ƙarfi? Sallah kullum fa tana rage maka ƙarfi. Ka ji fa? Ka gani yawan yin sallah yana rage masa ƙarfi. To, kun fahimta ko?
Na'am.
Idan haka dai mu yanzu a nan mun tafi akan in biyar ce za ka yi wadda lokacin ta zo, sannan kuma ka zo ka ramo su, amma ban da jinkiri. Ba kuma ja za ka ce sai isha ɗin, sai asuba ta zo sannan ka yi ta ka sake yin wata ba. Ba wai a lokacin ta za ka rama ta ba, a lokacin da ka samu a nan za ka rama su baki ɗayansu. An gane ko? Ba ana nufin wai yanzu in baka yi isha ta jiya ba, yanzu in baka yi azahar ba ta yau, sai ka ce ba za ka yi sallah azahar ba sai gobe da azahar za ka rama ta. To ba haka ake ba. A yanzu za ka iya rama su baki ɗayansu. Kun fahimta ko?
Na'am.
Wa man zakara fa'itatan fi waqtiyyat, wanda ya tuna cewa shi fa bai yi azahar ba, yanzu kuma gahi yana cikin la'asar. Kuma ana cikin la'asar, ana cikin ko hi yake sallar hi kaɗai, ko kuma hi ne liman, ko kuma mamu ne. Duk hukuncin daban-daban ne. To idan hi kaɗai yake sallah ko kuma mamu ne, in shi kaɗai yake sallah hukuncin daban, in mamu ne ma hukuncin daban, in liman ne ma hukuncin daban.
Na'am.
To yajibu tartibuha, dole ne ka jera ma'a. Fa in kana fazzan, ya ce in kai kaɗai ne kake sallah, Qata'a, ka yanke sallah. Ka tada kabbar harama sai ka tuno baka yi azhar ba, kawai sai kawai ka yanke sallah. Sallama za ka yi ko kawai basarwa za ka yi? Sallama za ka yi? Ya za ka yi sallama bayan baka cika sallah ba? Daga kabbar harama sai sallama? Wani waje irin sallah ce? Kawai yankewa za ka yi. Ka tada iqama, ka tada iqama sallan azhar ko? Malam ya aqidu raka'a, matuƙar baka kulla raka'a ba, sai bayan kayi raka'a ɗaya a sallar la'asar sai ka tuno baka yi azhar ba.
Na'am.
Bi wata yadaihi ala rukubatayhi, ta ɗora hannuwansa akan ruku. Kana ɗora hannuwanka akan gwiwoyinka. Saboda hi ruku'u hukuncinsa guda biyu ne. Idan wanda bai higa sallah ba, idan wanda bai higa sallah ba, wanda muke sallah yana waje, kun fahimta? Yana sallah, muna sallah yana waje, ya taho ya tarar mun kama gwiwa, to wannan raka'ar bata kubuce masa ba, matuƙar ba mu ɗago ba. Kun gane ko?
Na'am.
To amma idan kuma aka ce mutum karatun Fatiha ce ya manta, mana Fatiha da sura ko asirtawa ko bayyanawa, sai da ka kama gwiwa sai ka tuno cewa sallar nan fa bayyanawa ake amma asirtawa kai, to lokaci ya ƙure. Kana kama gwiwa wannan hukuncin kayi ruku'u. Naka wancan ka je ka gyara asartawa da kai ya wuce, sai dai kai sujada ba kafin sallama. An gane ko? Kun fahimta abin da nake nufi? Yanzu idan ka zo kana asirtawa a lokacin da ya kamata a ce bayyanawa aka yi a sallar isha ko a sallar asuba, kawai ka asirta sai da ya karanta Fatiha da sura, za ka kama gwiwa sai ka tuno ai asirtawa kai, to kana da damar da za ka koma ka maimaita karatun sallah a bayyane. Karatun surar, ka maimaita karatun surar a bayyane in ita ka manta. An gane ko? Ka yi Fatiha kawai sai ka tafi za ka, sai ka tuno, to sai ka koma sai ka maimaita, sai ka yi karatun surar ka a bayyane. Amma kana kama gwiwa to lokaci ya ƙure kuma. Babu damar gyara wancan matsalar da kai. Kama gwiwar ya sa dama ta ƙare. Shi ma yanzu idan aka ce kana tsaye kana karatu sai ka tuno cewa ba kai azahar ba, sai ka fatse. To amma kana kama gwiwa to kuma sallah ka ruku'u ya tabbata. Da haka bai kamata ka yi raka'a ɗaya ka fice ba. Sai ka yi, sai ka ɗauko, sai ka saki abin nan, ka saki lafin, ka ɗauka cewa ba farilla kake ba, nafila kake. Sai ka ƙaro raka'a ɗaya, sai ka yi sallama, shi kenan ka je ka sake wata. Kun fahimta ko? Fa in aqadaha damma ilaiha ukra wa kharaja an shafa'i. Idan ya riga ya ƙulla ruku'u to sai ci gaba da sallah, sai i raka'a biyu, sai i sallama, kaga yayi nafila. Kun fahimta ko? Da haka in kai kaɗai kake sallah sai ka tuno cewa ba kai azahar ba kuma ka riga ka yi raka'a ɗaya, to ci ko raka'a ɗaya ta zama biyu sai kai sallah. Kun gane ko? Da haka in ka tuno bayan kafin ka yi raka'a kai ruku'u sai ka tuno, to kawai fatsewa za ka yi. Baka tuno ba sai da kai raka'a ɗaya, to za ka ci ko ɗaya ta zama biyu kai sallama. Ka yi nafila kenan ko? Wa in kana imaman, to kuma in limami ne kai ba. Idan limami ne kai, shi kuma can Imamu Shafi'i abin da ya ce a wannan fatawar a cikin littafin Umm na Buwaidi, cewa idan mutum yana cikin sallah sai ya tuno cewa bai yi azahar ba misali, Kana la'asar ka tuno baka yi azahar ba, ya ce ka ci gaba da sallarka, ka idar da sallarka. In ka idar da sallarka, azahar ɗinka ta yi, ai la'asar ɗinka ta yi, sai ka dawo kuma he kai azahar ɗinka, shikenan. Eh, tubus tubus ne. Amma kaga ai akwai hadisi wani mai rauni wanda Ibn Umar ne ya rawaito hadisin, Abu Ya'la da Ahmad suka rawaito, mai Muguni ya fidda shi a cikin littafinsa mujalladi na 2. Ya ce hadisin, ya ce idan mutum ya tuno cewa yana da sallah a kansa, kana cikin sallah sai ka tuno cewa baka yi azahar ba, misali kana cikin la'asar sai ka tuno baka yi azahar ba, ko kana cikin isha sai ka tuno baka yi magarba ba, to ci gaba da sallarka. Sai ka ci gaba da sallarka sai ka idar, kuma sai ka zo sai ka sake wannan sallar, sai ka je ka iyo azahar ɗin, sannan kuma ka zo ka sake la'asar. Kun gane ko? To ga wata kuma, idan liman ne kuma fa, sai ya ce in liman ne qata'a, kawai ya tafiyarsa kawai. Yanzu idan liman ya tuno cewa ai bai muna sallar isha, ya ka tuno ai ba kai sallar magariba ba, kawai dai mu ji ka ja sakata ka yi tafiyar ka. Shi ne malam ya ce wala yastakhlif, ba zai jawo mutum ya ce ba zai jawo shi ba. Eh, ba zai jawo shi ba, kawai ya sula ne. Kawai tafiyarsa zai, sai dai ku duba ko ba liman. A'a, idan ai ka san cewa idan liman sallarsa ta ɓaci, ita sa ita kaɗai, tamamun ba ta ɓaci ba. A'a, misali in tasa ta ɓaci kaɗai, tamamun ba ta ɓaci ba, to zai jawo wani ya sa a gaba in kuma ya fushi, ba zai fita ba sai ya jawo wani. Kun gane ko? Idan liman yana sallah ya tuno ba da tsarki ko ya tuno na abu, to ba zai fita ba sai ya jawo wani, sai ya ajiye shi kuma ya fita. To amma yanzu malamai sun ce wannan kuma ba za ka jawo ba. Mai ake nufi?
Saboda babu sallar.
Eh. Eh? Kitabun rasu ne ko a ga kirdado ne? Wala yastakhlif, ba zai jawo kowa ice zo ka.
Ba zai maye gurbin ba.
Yawwa, ba za a yi ba, kawai ficewa zai yi. To ku kuma in kuka ga haka, shine ya ce wa yasri zalika bi salatul mamun. Wannan hukuncin fa yayi na so ya taɓo mamu. Su ma fatawar Malikiya da wani yanki na Hambaliya, kamar yadda mai Muguni ya faɗa cewa tamamu ita ma ta ɓaci, sai su sake sallah. Eh, ya za a yi ku ja mutum sallah, ya ja ku sallah hi bai yi azahar ba? Amma wasu suka ce sai mamu, a wasu malaman suka ce sai mamu, duk da maganar na ga shi mai Muguni ɗin bai karfafe ta ba, sai mamu sai su tura wani sai ya ƙara he musu sallah.
Ya ƙara shi.
Eh, ya ƙara he abin da liman ya, sai ya ci gaba da sallah.
Ta baya ta yi.
Ta baya ta yi, ga malaman da suka faɗa haka. Wani ne ya fi dama dama? Eh?
A ƙara sa ɗin ya fi dama dama.
A ƙara sa ɗin ya fi dama dama.
Za a yi ta mai abin ne.
To wane ne ya fi hujja kuma?
Wancan ya hujja.
Ai gwara mai hujja.
Shine yanzu ya ce idan liman ya tuno cewa azahar ɗinsa babu, ai bai azahar ba, kuma ga yana cikin la'asar. Saboda matsalar shine guda ɗaya ce. Abin da ya sa wannan hukuncin ya tafi a haka, saboda su a Malikiya, tunda dai shi mutumin nan da ya tada kabbara sallah, ya tada kabbara sallah a matsayin la'asar ne, kuma ya tuno bai ma azahar ba. To su a Malikiya, tunda ya tuno cewa yanzu shi yana bai azahar ba, to sallarsa ta zama nafila. Kun gane ko? Ai ta zama nafila kenan ko? Ba la'asar yake ba, nafila yake. To a ka'idar Malikiya kuma mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Kaga tunda nafila yake yi, ku farilla kuke, don haka ba ku da sallah, tunda mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Kun fahimta ko? To kaji yadda abin yake.
Ta nan ya goga musu malam.
Na?
Ta nan ya goga musu kenan.
Yawa, ta nan ya goga musu. Ya goga musu ne ta nan. Cewa shi nafila yake, su ko farilla suke. Da haka mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Da haka in mai farilla ya bi mai nafila, baɗalat salatu. To kaga amma su malaman da suka ce mai farilla zai iya bi mai nafila, to kaga ba matsala. Ko ba haka ba ne ba? Mai farilla zai iya bi mai nafila, don haka in mai nafila ya bi mai farilla, ai mai farilla ya bi mai nafila, sallar ta yi. An gane ko? To yanzu a wanne muke? Mai farilla ya bi mai nafila ta yi? Na'am. To kaga sallah fa tana da jimir ɗaki da yawa ko? Ko, eh? Na'am? A ilimin tana da faɗi. Wa in kana ma'amuman, idan kuma mamu ne, idan mamu ne, kun fahimta ko? Tamada ma imamihi. To zai, tunda shi nafila yake, to zai iya bin mai farilla. Da haka sai ya ɗauka cewa nafila yake, sai ya ci gaba da sallah tare da liman. Kun gane ko? Kaga nafila yake, amma yanzu Malikiya sun yadda cewa yana nafila amma ya halatta ya bi liman. Da haka sai ya ci gaba da sallarsa, in nafila, in shi mamu ne kenan ko? Sai ya ci gaba da sallarsa, sai ya ci gaba da bin liman. Ta zama nafila amma. Fa idza faraga, idan liman ya idar da sallah, sallama nasiya, sai in sallaci abin da ya manta, thumma yu'idu ma sallama al-imami, sannan ya sake abin da ya sallata tare da liman, sai ya sake sallah. Kun gane ko? Fil waqti, a nan a lokaci. Fa idza kanat al juma'a sallaha zuhran. In juma'a ce, ka samu juma'a, sai ka tuno cewa ai baka yi asuba ba, ga ka a kan sahu kana sallan juma'a. Eh? Eh, to ga ka a juma'a amma ka tuno baka yi asuba ba. Ya ce he ka bi su, rakiya za ka yi musu. Ka raka su su samu juma'a, kai kuma ka samu nafila. Sai ka je, sai ka zo ka yi asuba ɗinka, sannan ka zo ka sake ka yi juma'a, sai ka sake ta kuma a zahar za ka yi raka'a huɗu. Aikin ya jiƙa. To yanzu nan Shafi'iyya za a koma, sai dai kawai ka samu juma'ar ka, ka koma gefe ka yi asuba ɗin ka yi kenan, ka tashi ka tafiyar ka. Ko kuma muna nan?
Kayan yi bulaguro. Sai an fice. A ɗan yi waiwaye, a yi alfarma. Eh? Sai a hafi, eh? Imamu Shafi'i ya ce sai ka ci gaba da juma'arka. In ka idar sai ka koma gefe sai ka yi asuba ɗinka. Kenan ka tashi ka tafiyarka. Sai a je a yi aro. Aron hannu za a yi? Eh? Eh, haka ne gaskiya.
Ai shi ne.
Malam, kuma da juma'a ma da ya za a manta sallah asuba.
Eh? A'a, ai baka san yanzu muryar kowa ba. Ko? Baka san wasiƙar kowa ba. Baka san me, ni ma kwanakin baya na je ni Damutawa. To, da na je Damutawa sai ciki na haka ya ɗan, na ɗan ji ba daɗi haka. Muna karatun, sai Allah ya kawo min jarabawa, muna karatun sai kuma ciki na ya kaɗa. Na shiga banɗaki. Muka tsaye da karatun, muka na fito, sai kuma kawai na ji amai ta baki. Sai na fito, shikenan sai aka ɗauko ni aka kawo ni gida. To da aka kawo ni gida duk ba na jin daɗi kwata-kwata. Duk jikina ba daɗi. Ina zuwa kawai kwanciya nake. Kuma da Allah ya sa jaraba kuma da na kwanta ban tahi ba. Na kwanta ban tahi ba, shi kuma ladanin nawa sai ya makara. Kawai sai waya na ji. Aka ce an zo ga masallaci an zo ba kowa. Kuma lokacin sallah yayi.
Asuba.
Asuba. Sai na, kuma ban yi isha ba. Sai da na fito kuma ni zan buɗe masallacin. Na fito ina zuwa na buɗe masallacin. Na ce da wani ya kira sallah. Kafin ya kira sallah sai na koma gefe. Sai na tuno ban yi isha ba. Sai na koma gefe na yi isha ɗin sannan muka zo muka yi asuba. Ka gani? To da ban tuna ba, mun idar da sallah kuma shi kenan ya sai na shiga confuse ko? To wani sa'in tsautsayi ne ko? Ka gani tun da na kwanta ɗin nan, to lokacin da jikina na dawo hayyacina kuma lokacin ina bacci. Ban farka ba kuma sai a makare. To yadda zo ne sallan asuba ta, sannan kuma na je na sallan isha ta, sannan na je muka yi sallan asuba. To kaga wani sa'in tsautsayi ne yake kawo ko? Ko larura. Ko ma mutum ne misali a ce yanzu sallar ka yi bulaguro. Ka san sallar da take sa mutum yake jin nauyi shine ka tafi bulaguro, sallah ta kama ka a bulaguron ka ƙi. Sai ka zo gida ka ce za ka yi, in ba tsayawa kai da gaske ba, sai ka manta.
Wallahi gaskiya.
Eh? Ka zo a gajiye, kana so ka ci abinci ka huta, sai ka manta ka yi sallar ma. To da haka duk yadda za ka yi ka samu ka yi sallar ka a bulaguronka, kana zuwa gida ka riga ka yi sallar ka. Tambihun, faɗakarwa. Sayati zai zo anna aqdar raka'a, ƙulla raka'a inda Ibn al-Qasim, wajen ɗan Qasim, bi rafa'ir ra'si min ar-ruku'. Tana ƙulluwa ne bayan an ɗago kai daga ruku'u, raka'a ta ƙullu. Illa fi masailin madhkuratin fil mutawwalat. Sai dai mas'alolin da aka ambata a cikin mutawwal, wanda na ɗan yi muku bayanin su. Shine kaga in mutum ya manta da sura ko kuma ya manta bayyanawa a wajen asirta ko, yana ƙulla ruku'u lokaci ya wuce. An gane ko? Amma shi wanda bai samu sallah ba, in ya zo ya samu ruku'u ya samu raka'a. In an ɗago ne to ya rasa raka'a. To mu tsaya nan?
Na'am.
Na'am.
Kamar yadda aka wannan bayani.
Na'am.
To ai mutum zai iya bin mazhabin Malikiya kuma in ya ga wani sauƙi sauƙi sai ya ɗauko daga Shafi'iyya.
Ya raba kafa? A ko direba ne yake aran hannu? Eh, a'a, ai shi addini, ai shi sunna shine kai aiki da mazhabobin nan guda hudun baki ɗaya. Inda kaga hujja nan kake, baka da wata mazhaba guda ɗaya. Ko baka ba ne ba? Eh, shi sa ya kamata a ce ko malami ne zai za ka yi fatawa, ka san abin da kowace mazhaba ta kunsa. An gane ko? Akwai mutumin da zan je karatu falan ɗaya, in kai karatu falan ɗaya, to cewa za ka ce duk wanda bai irin wannan nakan ba, ba a kan daidai yake ba. Ko mai yiwuwa ko kuma ya samu wani hadisi mai rauni. Hadisi mai rauni kamar yadda suka ce shi liman idan ya sallama, idan ya ji ya tuno cewa azahar bai ba kuma gashi a cikin la'asar, suka kafa hujja da wani hadisi mai rauni cewa la salata liman alaihi salatu, babu sallah ga wanda yake da sallah a kansa. Babu sallah ga wanda shi ma yana da sallah a kansa. In yana da azahar to baya da sallah, nafila yake. Na haka nafila ko mai farilla ba zai bi shi ba. An gane ko? To sai wa kuma?
Malam, kamar wanda ya tafiyar kuma yake yin ƙara'i, yake yin ƙasar, to kuma sai sallar ƙasarin ta riske a can, bai ba ya zo gida, zai rama ta ƙasar ne ko zai cika ta?
Ai mun yi karatun ko ba mu yi ba? Ok, ba mu yi ba. A can muka yi. Za mu yi karatun. Wanda ya sallar ƙasar ta wuce shi, to ko ya zo gida ƙasar zai yi, inda lokacin ta ya wuce. Yanzu ka zo ka daga bulaguro, ka zo ka daga Kano, ba kai azahar ba kai la'asar ba, ka zo ka tarar rana ba ta faɗi ba, to raka'a hurhuɗu za ka yi. Amma suka ce in ka zo ka gari ka tarar rana ta faɗi, to kuma raka'a biyu za ka yi, ƙara'i ba ƙasar za ka yi. A gane ko?
Malam, akwai waɗanda idan yanzu mutum bai samu sallar, bai yi sallar azahar ba, sai zo ya tarar ana yin la'asar. To yana zuwa da la'asar ɗin nan ana jami'i, sai ya koma gefe zai yi azahar ɗinsa, sai ya yi azahar ɗin tukun zai bi wannan jami'in ana sallah kuma a daidai lokacin.
Ito shi malamai ne suka bi gida biyu. Wayannan sun ce idan ka zo ka tarar ana jam'i, za ka iya shiga da niyyarka, innamal a'malu binniyat. Za ka iya shiga da niyyarka ta azahar, kuma su suna la'asar. Kai azahar kake amma liman la'asar yake. Kaga kenan su sun yadda cewa liman zai ɗauki na hanya ko? Ko ba ka ba ne ba? Zai ɗau na hanya wanda ba zai sauka a taya ba. To wasu kuma suna ganin cewa a'a, idan liman yana, idan ka zo ka, ai na ce in ka zo ka shiga za ka iya sallah da kai ko? To su kuma waɗannan malikiya suka ce in ka zo ka ba za ka yi sallah da kai ba, sai ka koma kai azahar ɗinka. Sannan in sun gama shi kenan, ba su gama kuma ka zo ka yi kai la'asar ɗin. Wayannan kuma malaman sun ce a za ka iya shiga kai niyyar azahar amma ka shiga su la'asar suke yi. Su kuma wancan sun ce ai akwai hadisin da yake cewa inna ma ju'ila al-imam li yu'tamma bihi fala takhtalifu alaihi, sai suka ce fin niyya. Yace ko a niyya ma ba za ka saba liman ba. Ko a niyya ma, niyyar azahar yayi niyyar azahar kai, niyyar la'asar yayi niyyar la'asar kai, ba zai yi niyyar azahar kai kai niyyar la'asar ba. Dole sai niyya ta zo ɗaya, kamar yadda ake so aiki ya zo ɗaya. Kun gane ko?
Haka ne.
Eh. Da haka mutum zai iya zuwa itarar liman yana sallar farilla a la'asar, shi kuma ya ga azahar da shi. Wasu malaman sun ce haka. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, kuma ina hukuncin wanda ya samu kamar lokacin azumi kenan ana tarawihi. Shi kuma bai yi sallar isha ba ya makara. Sai ya zo samu har an idar da sallar isha an shiga tarawihi. To wannan saɓanin niyyar Ya zai yi, zai iya shiga a yi wannan sallar tarawihi shi a matsayin isha zai kenan?
Yi mana, in ya sallama ya tashi ya miƙe ba, wasu sun ce haka. Wasu kuma suna ganin ya koma gefe yi sallarsa, mai farilla ba zai bi mai nafila ba, mai farilla ba zai bi mai nafila ba.
Na'am.
Malam, kuma wane ne ya fi dalili?
Na?
Hujja a wajen.
A ito wa'annan sun ce innamal a'malu binniyya. Ai niyya ita ce take bambanta aiki.
Na'am.
Ko? Kaga su ma suna da hujja. Wannan kuma sun ce ba za a saba liman ba har a niyyar ma sai an zo daidai. Kaga yana da hujja kowa ne. Yawwa. Alaikum salam.
Malam, a baya ɗazu ka yi magana idan mutum ya manta bai karatu a bayyane ba. Abin da ake bayyanawa.
Na.
Kafin ya ruku'u sai ya tuna bayan ya kammala ƙira'a. To in ya tashi maimaitawa da zai har Fatiha?
Ba zai maimaita Fatiha ba. Ai in ya maimaita Fatiha kuma suka ce a Malikiya suka ce ya yi sujada ba'adi. Ya yi ƙari. In sura ce ko zai iya maimaita ta.
Ta farilla ce.
In ta farilla ce.
Na. Allah saka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, duba da cewa niyya wanda yake zai sallah azahar ya yi la'asar. So wannan hukunci ya ta'allaka ne ga wannan azahar da la'asar banda misali kamar
Duk sallolin. Duk sallolin.
Duka sallolin?
Duka sallolin.
Ok, mai magariba zai iya misali ko mai isha'i a lokacin da ya riske shi yana sallah?
A shi kuma wannan a nan aka sami tababa. A nan aka samu tababa. A nan aka samu tababa. Da aka je magaribarsa.
Haka zalika isha asuba.
Wasu suna cewa ya bihi kuma ya zamansa. To kaga bai kamata a ce liman yana aiki kai baka yi ba.
Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, wannan hadisin na Malik in dai sahihi ne sosai.
Wanne?
Na'am. Da aka faɗa na cewar ka je kai sallar inda niyya, in dai niyyar da kai sai niyya ta zo daidai da ta liman. To kaga ka koma gefe ɗin kai sallar ka komo shi ne zai fi. Amma in dai wancan kuma shi ne ya fi, to mu so muke a ba mu guda ɗaya.
Ba a baka guda ɗaya ba ne, ka fahimci guda ɗaya.
Allahu Akbar.
Eh? Ai shi ne, ai an ce, ai shi duk abin da ake buƙata shi ne kasancewa in ka ga wane ya yi, kasancewa da hujjarsa. Shi sa in muka yi bayani muke faɗar ko ina. Saboda kada ka ga mutum ya yi abu ka ce masa bai iya ba. Ko ba haka ba ne ba? Kasancewa akwai wannan fatawar ko?
Gaskiya ne.
To ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم.